Allah madaukakin sarki ce li yas'ala sadiqina an sidqihim, masu gaskiya ma sai an tambaye su akan gaskiya, su ne annabawa da siddiqai. Don kafin ka zama annabi sai ka zama siddiqi. To babu martaban da ya kai a duniya bayan annabta sai bi sai siddiqi. To shi yasa a cikin wannan al'umma kawai bayan annabi Abubakar kadai ne siddiqi. Ban gane ko mun gane ba. Mana babu matsayin da ya kai martaba ta siddiqiyya na siddiqanci sai annabta. Shi yasa duk ayan da Allah ya magana kan annaba ko sai da ya kawo martaba ta siddiqanci kafin annabci. Alaramma, واذكر في الكتاب إبراهيم.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Sai ce me?
إنه كان صديقا نبيا.
Kun ji ya ce واذكر في الكتاب إبراهيم, karanta masa littafi akan kissan Annabi Ibrahim. Sai ce innahu, lalle shi Ibrahim, kana ya kasance siddiqan. Kun ji ya ce mai gaskiya ne, sai ce mai nabiya. Mana kafi ya zama annabi ya zama mai gaskiya. واذكر في الكتاب إسماعيل.
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Sai ce me?
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Sannan ya ce واذكر في الكتاب إسماعيل، واذكر في الكتاب إدريس.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
ورفعناه.
ورفعناه مكانا عليا.
Kun ji ya ce karanta musu labarin akan Annabi Idris, innahu shi Idris kana siddiqan, ya kasance mai gaskiya ne. Sannan ya ce nabiya, sannan annabi. Ma'ana kafin ka zama annabi sai ka zama mai siddiqu. Ashe duk wani mutumin mai gaskiya in yayi magana ka ce kamar wahayi yake masa. Duk wanda za ka gani cewa ai malami kaza ya ce kaza, ai saboda shi ya lazimci ne gaskiya ne. Shi yasa in yayi magana mutane suke mamaki. A Allah ya kai shi wani matsayi ne saboda tsabagen bin gaskiya. Yanzu malaman kasan nan da talakawansu da malamansu da ɗaliban ilimi ba sa mamaki akan rayuwar Malam Abubakar Gumi, ba sa mamaki akan rayuwar Malam Jafar, ba sa mamaki akan rayuwar Malam Albani. Saboda in suka yi magana kamar ka ce yanzu ne suka yi magana, kuma sun yi magana sama da shekara 10, 15, 20 da ya gabata. A saboda tsabagen gaskiya ne sai Allah ya saka gaskiya a bakinsu ba tare da suna duba suna tsafi. Da haka da wannan aya malamai suka ce wannan aya nassi ne da ke nuna cewa Abubakar dan aljanna ne. Mun gane wannan? Mun san me yasa? Yace qala Allah wa hadha yawm yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Shi kuma Abubakar ai siddiqun ne, da kafirai da mu'minai duk sun san shi da me? Siddiqu. Kuma Allah ramma goma cikin Suratul Nisa, me Allah yake da yace wa man yuti Allah wa rasul?
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Ubangiji madaukakin sarki ce man yuti Allah wa rasul, duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, yana tare da waɗanda Allah ya masu nima, minan nabiyyin, daga cikin annabawa, sai ce wasiddiqina, da siddiqai, sai ce washuhada, da shahidai, wasalihin, da mutane na ƙwarai, wa hasuna ulaika rafiqa, tare ma dalla da tarayyar waɗannan mutane, annabi, siddiqu, shahidi, salihi. To malamai suka ce wannan aya ko dalili ne akan khalifancin Abubakar da Umar. Dan da yace fa ulaika ma alladhina na'ama Allahu alaihim, sai ce me? Min annabiyyin Bayan da ya ambaci annaba sai ce wasiddiqin. To waye siddiqu cikin al'umma? Cikin sahabbai wa ake kira siddiqu? Abubakar. Sannan sai ce wa shuhada, da shahidai. Kun gani wa aka Umar kashe shi aka yi, ya yi shahada. Alifa Usman kashe shi aka yi. Alifa kashe shi aka yi. Kaga bayan annabi sai Abubakar da Siddiq, bayan Abubakar da Siddiq sai wa? Umar. Fa Umar kutil wa Uthman kutil wa Ali kutil wa Siddiq lam yuqtal. Abubakar ba kashe shi aka yi ba. Kun ga yayi daidai, bayan Abubakar sai Umaru, da manzo Allah ya ce za a kashe shi. Sannan bayan Umaru sai wa? Usman. Manzo Allah ya ga Usman za a kashe shi. Bayan Usman sai wa? Ali. Manzo Allah ya ga mai cewa za a kashe shi. Kun ga Umaru manzo Allah ya ga mai cewa za a kashe shi. Riwaya ta Imam Bukhari, manzo Allah ya hau kan tsaunin Uhud, farajafa bihim, sai girgiza da shi. Sai manzo Allah ya ce uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahida. Ka tabbata ya kai tsaunin Uhud, akwai akanka akwai annabin Allah, akwai siddiq, akwai shahida, wa ma'ahu Umar wa Usman. Sannan wata rana manzon Allah yana zaune, sai gashi Umar ya nema izini. Manzon Allah ya ce idanu lahu wa bashiruhu bil janna, ku yi mai izini sannan ku gaya mai cewa dan aljanna. Umar ya shigo ya yi kuka a shi, ya gode wa Allah. Sannan bayan aka sai ga Usman, shi ma ya nema izini. Manzo Allah ya ce a ce mai ya shigo, idanu lahu wa bashiruhu bil janna ala balwa tusibuhu inda al-maut. Ku yi mai izini ku gaya mai cewa dan aljanna ne, amma bala'in da zai same shi yayin mutuwa. Saboda Usmanu kwantar da shi aka yi mai yankan rago. Yana da shekara 80 ko 81, kamar da za a iya kawo cikin Siyar A'lamin da bana. Suwa suka kashe shi? Dan Boko Haram na wancan lokacin, Khawarijawa. Aliyu, manzon Allah ya ce shi ma kashe shi ba yi. Ya fito sallar asuba ne, Boko Haram na wancan lokacin suka tare shi a hanya, suka ce wani kai. Kuma duk manzon Allah ya gaya masa cewa kuma waɗannan duk shahidai ne. Sai aka ambaci Siddiqu kafin ne shahidai, dan ya nuna cewa Abubakar shine next. Bayan Abubakar sai wa? Umar, sai Uthman, sai Ali. Sannan sai ce wasalihin, sai Muawiya. Kaga Muawiya ba kashe shi akai, shi yasa baya cikin shuhada, yana cikin as-salihin. Dama shi yazo yayi shekara 30 ya zarce. Amma kafin Muawiya akwai Al-Hassan ibn Ali, shi kuma ya yi watanni 6. Mana Abubakar da Umar da Uthman da Ali sun yi watanni, sun yi shekaru 29 da watanni 4. Ali Hassan da ya zo sai yi watanni nawa? 6, ya cika shekara nawa? 30. Dama kuma manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, yace al-khilafatu ba'di 30 sana thumma takunu mulkan 'adan jabariyya. Yace khalifanci a bayana shekara 30. Kun ga bayan Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Al-Hasan, waɗanda suka zo bayan wannan, su abinda suka yi mulkiya, mana mulki, ba irin khilafa ta nubuwa ba, irin annabta ba. Abin da muke so mu isar a nan, duk wani mai gaskiya Allah yana ba shi matsayin gaskiya.
كم جاد من فضله قبل السؤال وكم.